Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kuma ina fatan duk wanda ya yi mining na Ice Network, wato ƙanƙara, so da fatan kowa ya sha ƙanƙara, ya sha, ya sha, ya ƙoshi. So a wannan bidiyo insha Allahu zan nuna mana yadda waɗanda ba su cire nasu Ice Network ɗin ba za su shiga su cire shi, su cire kuɗinsu. So amma bidiyon zai ɗan yi tsayi, sai kun yi haƙuri, saboda ina so zan nuna komai da komai tun daga farko har ƙarshe. Wato musamman waɗanda ba su san harkar sosai ba, so zan yi musu bidiyo yadda za su gane tun daga farko har ƙarshe duk yadda mutum zai iya cire Ice Network ɗinsa. Sannan ina ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan a yi mana liking, saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. Mun gode. So gashi nan na shigo cikin Binance ɗina, zan taɓa wajen P2P, zan je na sayi USDT wanda da shi za mu yi amfani mu sayi gas fee, ko in ce mu sayi BNB, sai mu je mu yi amfani da shi a gas fee. So gashi nan na taɓa wajen P2P, ya kawo ni nan gurin. So kun ga ina kan buy, so daman buy za mu yi. So yanzu zan sa filter. So nake na sai na 5,000. So in na shiga wajen filter sai na sa 5,000. So za su kawo min waɗanda za su iya siyan min USDT na 5,000 zuwa sama. So gashi nan zan siye shi a 1,470, wanda wannan ma mai da 80 ɗin nan shine zan iya siya a gunsa. So gashi nan na taɓa, yanzu zan sa 5,000, zan siyi wato USDT na 5,000. So gashi nan na taɓa buy. So kamar yadda kuka sani, gashi nan yanzu zan taɓa wajen make payment ɗin nan. Idan komai da komai ya yi min, kawai sai na taɓa make payment. So yanzu zan kwafi account number ɗinsa, ga ta nan ya sa account number ɗinsa na Moniepoint. So gashi nan na kwafi account number ɗin. So na je na tura mai 5,000. So bari na dawo sai na taɓa wannan transfer ɗin nan, na riga na yi mai transfer. So gashi nan na taɓa transfer. So yanzu zan jira ya saka min wato USDT ɗina na 5,000, sai kuma mu tafi next. So gashi nan ya saka min shi, gashi nan ina da 3.37 USDT. So kun ga dama ina da 1.12. So gashi nan yanzu kun ga balance ɗina akan wallet ɗina ya zama 4.66. So amma kar ku manta ina da wani kuɗin ne a baya, kuma wancan kuɗin ba BNB ba ne, ba USDT ba ne. So yanzu zan shiga wajen convert. So na shigo wajen converting, na yi searching na converting, na shigo. So wannan USDT ɗin da na siya, kun gan shi 3.3 ɗin nan, zan canza shi ya koma BNB. Gashi nan na taɓa BNB, sai na taɓa max na USDT ɗina, gashi nan. So kawai sai na taɓa convert. So za ku ga ina ɗan yin sauri ne saboda kar bidiyon ya tsayi da yawa kuma a ji ba daɗi, shi yasa za ku ga ina ɗan yin sauri. So gashi nan na taɓa na yi converting ɗinsa. So yanzu wannan USDT ɗin da na siya na mayar da shi BNB, sai na dawo Trust Wallet ɗina. So gashi nan na shigo Trust Wallet ɗina yanzu kamar yadda kuke gani. So bari na ƙara refreshing. So za ku ga ga ICE ɗina nan a ƙasa, 1,700 ne suka tura min. So yanzu na taɓa BNB. So yanzu zan je na kwafi wallet address ɗina na BNB ɗin nan, sai na je na turo daga Binance, na turo shi cikin Trust Wallet ɗina. So gashi nan na kwafo shi. Yanzu kawai sai na zo na shiga wallet, na shiga wallet, sai na shiga spot, sai na shiga wajen withdraw. So gashi nan zan yi withdraw ɗinsa, wato zan tura. Gashi nan na taɓa BNB, zan taɓa na farko ɗin nan, send via crypto network. So gashi nan na taɓa shi. So yanzu zan yi pasting wallet address ɗina na Trust Wallet da na kwafo na BNB, sai kuma na yi selecting ɗin network ɗin in bai fito ba, in kuma ya fito shi kenan, kawai sai na taɓa max. So wannan BNB ɗin da na siya na 5,000, kamar yadda kuke gani, duka zan tura shi cikin Trust Wallet ɗina. Gashi nan na taɓa withdraw. So gashi nan zan yi confirming, kawai sai na taɓa confirm. So gashi nan na taɓa confirm. So bayan na taɓa confirm, ya tafi yana searching. So bari mu ga inda zai buɗe mana next. So gashi nan yana warning, na yi trusting, sai na taɓa trust. Gashi nan na taɓa trust tunda na yi trusting ɗin wallet address ɗin. Sai in je in kwafo authenticator ɗina a Google Authenticator, sai na sa code ɗin. Gashi nan na sa, har ya tafi. So kun ga wannan BNB ɗin nawa da nake da shi a cikin Binance, gashi nan yanzu na tura shi cikin Trust Wallet ɗina. So yanzu bari na je na yi refreshing ɗin Trust Wallet ɗina. So na dawo cikin Trust Wallet, na yi back. So kun ga in na yi refreshing ko, gashi nan za ku ga BNB ɗina ya bayyana 3.3. So tunda kun san USDT ne charges ɗin ba yawa, so yanzu ga ICE ɗina da nake da shi, wanda kun ga a nan tunda cikin Trust Wallet ne ba gurin swapping, ba gurin converting. So zai ɗauke ni hanya mai tsayi, shi isa na ce bari na koma MetaMask. So Gashi nan na shigo MetaMask ɗina. So duk wanda ya sa MetaMask ba shi da matsala, ba sai ya bi wannan step ɗin na farko ba na cikin Trust Wallet, kawai zai zo MetaMask ɗinsa ne. So yanzu kun ga dole sai na kwafi, sai na je na mayar da wannan coins ɗin nawa na ICE ɗin nan, na mayar da shi cikin MetaMask. To na je na kwafo wato wallet address ɗina na MetaMask na BNB, wanda yanzu zan zo sai na taɓa send ɗin nan. So gashi nan na taɓa send, kawai zan yi pasting. So zan taɓa max, gaba ɗaya wannan ICE ɗin nawa zan tura shi cikin MetaMask tunda na je na kwafo BNB. So gashi nan na taɓa confirm. So kar ku rikice, za ku ga na je na kwafo wallet address na BNB. So wallet address ɗin duk iri ɗaya ne, tunda shi ma ICE ɗin yana kan BNB network. So wallet address ɗin da suka bani duka zai zama iri ɗaya ne, wallet address ɗin da BNB ɗin da ICE ɗin, duk wallet address ɗin iri ɗaya ne tunda yana kan network ɗin BNB. So gashi nan na riga na tura shi. So yanzu gashi nan kun ga na dawo cikin MetaMask ɗina. So yanzu da na dawo MetaMask ɗina, kun ga gashi nan a ƙasa sun min notification cewar 1700 point wani abu na ICE ɗina ya riga ya shigo. So amma yanzu ba zan gan shi ba, dole sai na je na kwafo contract address ɗin. Gashi nan na kwafo, zan shiga wajen searching ɗin network, kawai sai na shiga custom, na shiga custom token, kawai sai na pasting ɗin contract address ɗina na ICE. Ina yin copy, ina yin pasting ɗinsa, sai na taɓa import. So gashi nan na taɓa import. So yanzu za ku ga ICE ɗina ya bayyana kamar yadda kuke gani. Gashi nan na fito da ICE ɗina. So tun lokacin da na turo ya riga ya shigo, to amma ba zai fito ba, dole sai na yi importing ɗin network ɗin a token ɗin. So gashi nan yanzu kamar yadda kuke gani, komai da komai ya bayyana. So yanzu still zan ƙara kwafa, na kwafi wallet address ɗina again na BNB ɗin, zan ƙara dawowa cikin wannan Trust Wallet. Wannan BNB ɗin da na turo daga Binance shi ma sai na mayar da shi cikin MetaMask ɗina, saboda shi ne zai min amfani wajen gas fee. So gashi nan shi ma na zo na yi pasting, na sa max, gaba ɗaya wannan BNB ɗin nawa na cikin wallet address ɗina na Trust Wallet, gashi nan na mayar da shi cikin MetaMask shi ma. So gashi nan ya tafi, gashi nan transaction yana tafiya, ya yi processing. So kamar yadda kuke gani, so gashi nan shi ma yanzu na riga na tura BNB na, gashi nan ya rubuta completed. So yanzu ba ni da komai a cikin Trust Wallet, da BNB ɗin da ICE ɗin duka na tura su cikin MetaMask. So yanzu bayani ya dawo na masu MetaMask. So duk wanda daman ya riga ya tura ICE ɗin sa cikin MetaMask, kawai BNB zai tura. Kamar yadda kuka ga yanzu na turo ICE ɗina, sannan na turo BNB. So idan ICE ɗinka yana nan, kawai token ɗin zaka je ka fito da shi, sai ka je ka wannan. So yanzu zan zo na yi converting ɗin wannan tunda na riga na turo komai. So ga ICE ɗina nan, yanzu zan yi swapping ɗin ICE. Gashi nan zan taɓa BNB, kun ga ICE a sama, kun ga BNB a ƙasa, gashi nan na sa max. So kun gan shi nan 1,700 ɗin nan da wani abu. So gashi nan ina swapping ɗinsa, zan mayar da shi duka zai koma BNB. So gashi nan gaba ɗaya ICE ɗina na yi swapping ɗinsa, gashi nan zai koma BNB kamar yadda kuke gani. So yanzu gashi nan ya tafi yana processing ne. So yanzu da ya gama za ku ga ya koma BNB. So gashi nan na yi refreshing kamar yadda kuke gani. So kun ga gashi nan yanzu ina da 11.33 USDT. Gashi nan BNB ɗina, ga amount ɗinsa na USDT, wanda wannan ICE ɗin gaba ɗaya ya koma BNB. So again sai na ƙara dawowa cikin nan, sai na zo na kwafi wallet address ɗina na BNB. So gashi nan na taɓa BNB, gashi nan Smart Chain BEP, wannan BEP20, gashi nan na kwafi wallet address ɗina. So wannan wallet address ɗin da na kwafa, sai na koma cikin MetaMask, sai na je na turo duka wannan BNB ɗin nawa na cikin MetaMask. So gashi nan kamar yadda kuke gani ina da 11.3. So gashi nan na taɓa shi. So gashi nan zan taɓa wajen send, tunda tura shi zan yi cikin Binance ɗina. So kawai sai na pasting ɗin wannan wallet address ɗin da na kwafo na Binance, sai na zo na pasting ɗinsa a nan gurin. So za ku ga yayi mun good. So yayi kenan, kawai sai na taɓa next. Bayan na taɓa next shi ma a nan sai na zo na taɓa max. So gaba ɗaya BNB ɗin nan da nake da shi na dala 11.3 zan tura shi cikin wallet ɗina ta Binance. So gashi nan in na sa shi ya gama processing, kawai sai na taɓa send. So gashi nan na taɓa send, yanzu shikenan ya tafi yana processing wannan BNB ɗin nawa na cikin MetaMask. Gashi nan za ku ga transaction submitted. So yanzu transaction ɗin ya yi submitting. So yanzu abin da ya rage min, zan ɗan jira idan network ya gama confirmation gaba ɗaya BNB ɗina. So gashi nan ma ya rubuta min transaction completed. So yanzu shikenan ya riga ya gama completing. Yanzu za ku ga a nan bani da komai.
Na kwashe komai na Trust Wallet na dawo da shi MetaMask, na kwashe komai na MetaMask na mayar da shi cikin Binance ɗina. So yanzu kun ga ba abin da ya rage min sai P2P. So yanzu bari na yi back. Kun ga na yi back. So yanzu bari na yi refreshing. Yanzu in na yi refreshing, za ku ga gaba ɗaya BNB ɗina ya dawo nan cikin Binance. So da BNB ɗin da na sa na gas fee da kuma ICE ɗina da na mayar da shi BNB, dukansu za ku ga ya dawo. Yauwa, gashi nan za ku ga yanzu ina da 12.47. So da BNB ɗin nan da kuma ICE ɗin nan da kuma ragowar 1.2 da nake da shi na USDT ɗina, shine nan gaba ɗaya ya zama 11.2. So kar ku manta ina da ragowar kuɗi, shi isa kuka ga haka. So yanzu zan ƙara shiga in yi converting. So kun ga ga su nan a spot ɗina. So amma bari na fara yin converting ɗinsa tunda BNB ne. So wannan BNB ɗin zan ƙara yin converting ɗinsa ya koma USDT, saboda da USDT zan je na yi P2P. So yanzu na shiga wajen converting, gashi nan ina da BNB ɗina. So yanzu zan zaɓi USDT a nan. Kun ga BNB a sama, USDT a ƙasa, na taɓa max. So gashi nan zan samu 11.1. So kun ga akwai charges, shi isa kuka ga bai zama 11.3 ɗinsa ba. So yanzu kawai sai na taɓa convert. So gashi nan na taɓa converting, ya tafi, gashi nan successful. So yanzu na riga na yi converting ɗin wannan BNB ɗin ya koma USDT. So yanzu kun ga bani da BNB kwata-kwata sai USDT da nake da shi. So kar ku manta yana cikin spot ne yanzu. So sai na ƙara transfer ɗinsa daga spot na mayar da shi funding wallet, sannan zan je na P2P. So kun ga BN wannan USDT ɗin nawa gashi nan 11.17, gashi nan duka da BNB ɗin nan da ICE ɗin nan duka ya shi ne ya bani wannan. So yanzu zan yi transfer ɗinsa daga kan spot ya koma funding, sai na je na P2P. So yanzu bari na canza shi. Gashi nan na sa spot, na sa max. So gashi nan yanzu 11.17 USDT ɗina ya koma cikin funding wallet. So yanzu kawai sai na ƙara dawowa home. Na dawo home, sai na shiga P2P. In na shiga P2P, kawai sai na je na selling ɗinsa. So yanzu kun ga akan buy yake, zan taɓa sell. So gashi nan na taɓa sell. So again sai na ƙara shiga filter, na yi selecting ɗin kamar 15,000 haka ko 10,000, saboda na samu ranging ɗin da nake nema. Na san kuɗin zai kai 15,000 zuwa sama. So gashi nan na sa 15,000. So gashi nan ya yi min filtering, za ku ga zan iya siyarwa akan 1,600, wanda yanzu bari na zaɓi wanda zan je na siyar mai. So na yi refreshing, ya ƙara canzawa, ya dawo 1,000 kuma da 400. Kun san dalar tana ta sauka. So yanzu gashi nan na zaɓi wannan, kawai na sa max. In ma ban siyar ba ƙara sauka za ta yi. So gwara na yi sauri na siyar. So gashi nan na taɓa sell. So yanzu wannan gashi nan na siyar mai da wannan USDT ɗin guda 11, zai bani 16,100 da naira 80. So gashi nan ya nuna min ma har ya saki. So gashi nan ni ma zan sakan masa da USDT ɗin. Ya nuna min ya tura min kuɗin, kuma na shiga na gansu. So yanzu na je na kwafo authenticator ɗina, gashi nan na sa kamar yadda kuke gani. So gashi nan ya tafi, ya tafi, na riga na sakan masa USDT ɗinsa, shi kuma ya turo min kuɗina. So yanzu komai da komai ya kammala kamar yadda kuke gani. So gashi nan komai da komai ya kammala, shikenan. Haka mutum zai yi ya cire USDT ɗinsa. Ok, haka mutum zai yi ya cire ICE ɗinsa da ya yi receiving ko a cikin Trust Wallet ko a cikin MetaMask. So haka zai yi amfani da wannan procedure insha Allahu ya je ya cire abinsa ya karɓi kuɗinsa. So kar ku manta muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel ɗin tamu, ya daure mana subscribing, sannan a yi mana liking, saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai, sannan a yi sharing ga sauran mutane. Mun gode, mun gode.